Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرضه، صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, na ji gabatarwa da na masu waƙe da na Malam Adamu Tsoho, amma wajen gabatarwan akwai abin da ba a faɗa ba wanda ya kamata a faɗa, saboda haka da shi zan fara. Asalin dalilin zuwa na nan wani taro ne da ba'adin yan uwa suka shirya a nan garin Lafiya, irin taron nan da suke ce ma na ƙarawa juna sani, wanda akan ba waɗansu ba'adin malamai maudu'o'i daban-daban akan janibobi daban-daban na rayuwa, kamar na kwanaki 2 zuwa 3 su gabatar. Kuma an fara wannan taro tun ran Alhamis ne. To, ni an gayyace ni ne a matsayin bakon da zai jawabi wajen rufe taron, wanda kuma gobe za a yi. To, kuma wannan dama ce da su mutanen garin Lafiya suka, ko kuma ce yan uwa na garin suka samu suka shirya cewa to a yi magana ma da kowa da kowa, ba ainihin waɗanda suka yi musharaka a mu'tamar ɗin kawai ba, wanda gobe insha Allah da su zan magana. To, wannan kenan. Sai kuma batun cewa ainihin wannan gari ni ba bakona ba ne, da kuma wannan yanki ɗin hasata. Tun cikin saba'inoni, lokacin muna ɗalibai a Jami'ar Ahmadu Bello, akwai wani taro da aka yi a garin Wamba, a ina tsammanin cikin watan Ogas ne 1978, yau shekara 36 kenan. To, an gayyace mu, mun zo mun musharaka a wannan taro. Kuma mutanen yankin nan, a lokacin ana jihar Plateau ta da, su sashin yankin Plateau din ne suka shirya taron a Wamba. To, bayan nan kuma a shekara ta 1979, shi kuma yau kamar shekara 35 kenan, shi kuma akwai wanda ya gayyace muka zo muka yi jaula a garuruwan da ke kewaye da nan. Muka fara da Obi, sannan muka zo nan Lafiya, su muka je su Akwanga, kuma kowane gari muna zuwa ne mu kwana. To, galiba a lokacin muna bin makarantu ne, ko da ke da muka zo Lafiya a gari muka yi magana. Lokacin kuma lalle taron zai zama ɗan kaɗan ne, za ka ga mutanen da suka zo taron ƙalilan ne. Ba zan manta ba, a lokacin da muke Wamba ana magana, sai wani ɗalibi ya tambaya, ya tambayi sakataren Jama'atu Nasril Islam wata tambaya, wanda a lokacin na fara jin wani suna. Ya ce lokacin an kafa wata ƙungiya, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna.
An kafa ta kenan. Ni lokacin ma na fara jin sunan, yace me bambanci tsakanin Jama'atu Nasril Islam da Jama'atu Izalatul Bid'ati? To sannan sai da jin sunan sun ce to an kafa sabuwar ƙungiya, don a shekara aka kafa ƙungiyar. Saboda haka wa'azinmu ya gabaci wannan ƙungiya. Amma a lokacin shi wa'azin, da yawan mutane na san sun jahilci abin da muke cewa. Kuma lalle har ya zuwa yau ɗin nan, zancen nan da nake da tsayuwa na anan, mutane akwai abin da suka ji da yawan gaske aka gaggaya masu. Wani ya ce wa'annan ai 'yan tashi hankali ne, ko ne ce waɗannan ai zagin sahabbai suke yi, ko ne ce maka waɗannan ai ma ba su yarda da annabi ba, ko ya ce ai wa'annan ai su ne ainihin suke kan gaskiya kyam. Wa'annan kuma ce kuma kamar yanzu 'yan gwagwarmaya. Kaji suna dai iri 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 iri. To gaskiyar magana ita ce mu ba wa'yansu mutane ne na daban ba, kuma ba wani abu daban muke kira a kan shi ba, wani abu daban muke cewa ba. Abinda muke cewa shine muna godiya ga Allah Ta'ala wannan da rahamarsa da jin kansa da baiwansa gare mu ya sa muna musulmi masu shaidawa da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan babban baiwa ce. Na ji wannan shimfiɗa shigen kila abinda na faɗa kamar shekara 10 da suka wuce, ko ma in ce ko ma wanda na yi magana a nan wannan wuri shekara 35 da suka wuce, cewa wannan baiwa ce babba wanda ta fi kowace baiwa, domin ayyuka musulmi ya fi ayyuka mutum. Domin na farko dai Allah da ya halicce ka, yana in ya ga dama ba zai halicce ka ba, da ba ayyuka ba samsam. Kuma da ya tashi yin ka sai ya yi ka mutum, don ya ga dama yana iya yin ka wata dabba, ko ka zama kadangare kai ta kara kainanka, kai ta dambe da kadangaru yan uwanka, ko ka zama akuya sarkin bawa ya sharara maka wuka, in kai rashin sa'a ma wani barawo ya sace ka. Ko ka zama kifi a ruwa, kai rashin sa'a a cafko ka daga ruwa ka sa ka a wuta. Duk halitta ne na Allah Ta'ala. To amma sai ya yi ka mutum, kuma ba kai ne ka zaɓi ya yi ka mutum ɗin ba, ba kuma rawa kai aka yi ka mutum ba, ba kai ne ka ba Allah shawara ka ce ya rabbi yi ni mutum ba, shi ne ga dama yi ka mutum. Saboda haka baiwa ce babba. To amma a yi ka musulmi ya fi a yi ka mutum, domin kuwa yin ka ba musulmi ba, in an yi ka mutum amma ba musulmi ba, to gara a yi ka kadangare ko a yi ka saniya ko ma ko me kai, hatta ko da alade ne ko kare. Saboda mene? Saboda ainihin duk musulmi an ba shi mabuɗin aljanna a hannunsa, shi yana iya buɗewa ya shiga. Kana iya ce wane, tambaya za ta taso, to waye musulmi? To nan ne ainihin tana iya wasu mutane da yawan gaske sun ɗauka shi zama musulmi ɗin nan kamar zama mutum ne, wato kawai an yi ka ne haka nan kawai, an yi ka ne musulmin kawai. Don su ɗauka yin mutum musulmi kamar yin sa ɗan ƙabila kaza ne ko ɗan gari kaza. Alal misali, ainihin da aka yi ka mutum ana iya ka ko ina aka ga dama, a baka launin da aka ga dama. In an yi ka ka kasance a wata ƙabila, za ka tashi a cikin ƙabilan ne ka ce kai ɗan ƙabila ne. Ko an yi ka a wani gari, za ka ce kai ɗan wannan garin ne, ka tashi a cikin mutanen garin. Halas, wannan ba zaɓin ka ba ne. To shi ma zama musulmi haka nan ne. Da yawan mutane sun ɗauka haka ne, sun ɗauka shi kuma mu zama musulmi shi ma kamar zama mutum ne. To shi zama mutum halitta ne, shi ko zama musulmi itikadi ne, yarda ne,